Hanyoyin shaitan shine dukkan ayyuka na sabo, dukkan ayyuka na bid'o'i, dukkan ayyuka na kafirci. Mataki mataki ne. Sabo shine a ƙarshen ƙasa, sannan bid'a ta fi girma, sannan kuma shirka ko kafirci kuma sun tsara dukkan waɗannan. Babban abin da ke kare ɗan adam daga shirka shine ya samu cikakken tauhidi. Abin da ke kare shi daga bid'a shine ya samu cikakkiyar tsayuwa akan sunna. Abin da ke kare mutum daga fadawa cikin ramin sako kuma shine tsayuwa akan ayyukan da'a. An gane ku? Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bibici hanyoyi na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaytan ɗin nan a gare ku aduwwun, wato makiyi ne, mubin, mai bayyana adawa ɗinsa, mai bayyana kiyayyarsa a sarari a gare ku. Innama ya'murukum bisu, sanadin shaytan yana umartar ku ne kadai bisu'i, da mummunan aiki ko mummunar magana. Waɗansu suna fassara asu al-i'tiqad al-fasid, mummunar aqida, al-fahsha mummunan aiki ke. Wato asu ya shafi aqida, al-fahsha ya shafi magana da aiki. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha, ko kace asu ya shafi aqida, al-fahsha ya shafi aiki. Abin da ya shafi magana shine wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sannan yana umartan ku ku rinka faɗawa Allah irin abin da ba ku da sani akai. Ku jingina haramci zuwa ga abin da Allah bai ce masa haram ba, ku haramta mutane. Ku jingina halacci zuwa ga abin da ba ku da dalilin halaccinsa. Ku jingina cewa abu kaza wajibi ne ba ko Allah ne ya wajabta ba, ko ku ce haramun ne bayan ba Allah ne ya haramta ba, ko ku mustahabbantar, dukan wani yana ciki, ko ku tamfawa kanku wani abu, ko ku haramtawa kanku dangin waɗansu al'amura waɗanda Ubangiji ta'ala ya halatta muku. Duk wannan yana cikin alqawlu ala Allah bila ilmi. An gane ku? Domin yana daga cikin abin da su kafiran Makan suke waɗanda aka saukar musu da wannan aya, itikadin haramcin waɗansu dabbobi wanda halal ne gare su, kamar da bahira da wasila da sa'iba da ham. Da Allah ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allah al-kadhib. Al-iftira ala Allah al-kadhib shine wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Su jingina haramcin abu bayan ba Ubangiji ta'ala ya haramta shi. Haka Ubangiji ta'ala ce da khasara allazina qatalu awladahum safahan bi ghairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Suka rinka haramtawa kansu ababan da Ubangiji ta'ala bai haramta musu ba. Duk wannan ya zanto alqawlu ala Allah bila ilmi kenan. Takaice dai Ubangiji ta'ala yana kasidi gare mu cewa shaytan fa yana umartar mu ne da mummunar aqida, yana umartar mu da mummunan aiki, yana kuma umartar mu mu rinka faɗin wani abu da ya shafi Ubangiji wanda mu sani ba. Alqawlu ala Allah bila ilmi. Kaga alqawlu ala Allah bila ilmi fi tahlil wa tahrim, jingina ma Allah halatti ko haramci, fil ijab wa tahrim, fil istihbab, fi kulli shay. Wanda yafi kowanne hadari fil asma'i wa sifat, jingina ma Allah sunan da bai sawa kansa ba, jingina masa sifar da bai sa kansa ba, inkarin sunan da ya tabbatar wa kansa, inkarin sifar da ya tabbatar wa kansa, duk yana cikin alqawlu ala Allah bila ilm. Domin lokacin da Allah ya siffanta kansa da wata sifa, idan ka zo ka rushe ta, kana son ka kawo wata a madadin ta. To lokacin da ka rushe wata baka da hujja, ka kawo wannan ko baka da hujja, ai cikakken alqawlu ala Allah bila ilmin. Duk wannan yana da khutura, wato mutum ya samu kansa a cikin wannan hali.